Tare da gaisuwa mafificiyar kima da kamala, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibintar al'amuran juna a cikin wani sabon shirin na Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Dama kenan dai da mu ma mukan ci gajiyar kwatankwacinta a sashi na 22 na wancan kundi, matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin demokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ne yau ma.
Tare da Aminu Umar Hotoro.
A don haka sai a biyo mu. To Aminu, barka da warhaka.
Shafi'u, barkanmu dai da fatan muni cikin ƙoshin lafiya.
Yaya Juma'a?
Juma'a alhamdulillah, sai godiyar Allah.
Fatanmu dai har kullum shine Ubangiji Allah ya sa mu ci gajiyar wannan rayuwa da muke yi a doron duniya, a duniyan can da kuma ranar lahira idan tamu ta ƙare.
Amma amin Shafi'u, kamar koyaushe kuma Allah Ubangiji ya sa mu kammala nutsu a cikin ruwan nan ba tare da mun cutar da wani ba ko mun ci zarafinsa.
To Aminu, kamar yadda aka riga da aka sani, a matakin ƙasa ga abubuwa nan birjig, wai mutuwa ta je kasuwa. Amma dai tunda an ce lokacin abu a yi shi, da wanne kake ganin za mu buɗe labulen shirin a wannan rana?
Shafi'u, batu ne na zaɓen kana hukumi da kowace jiha a wannan lokaci take akan gaba-gaba wajen gudanar da shi tun bayan da waccan kotun ta bada wa'adin gudanar da zaɓen a jihohi.
Ka san magana ce wadda take da alaka da batun cin gashin kan ƙananan hukumomi, waɗanda ake ganin muddin ungulu ta koma gidanta na tsamiya suka samu ikon tafikar da al'amura da kansu ba tare da katsalandan ɗin gwamnoni ba, abubuwa za su saisaita a Najeriya.
Tun a baya dai mafi akasarin al'umma, Shafi'u, suna zargin gwamnonin su ne suke sanya waɗancan ƙananan hukumomi a aljihunsu, wato sai yayin da suka juya su. Bayan gwamnatin tarayya ta turo da rabon ƙananan hukumomin, sai ake zargin wasu gwamnonin suna wakacewa tashi da waɗancan kuɗaɗe na ƙananan hukumomin.
To ai Aminu, ba ma wannan ne abin kallo ba a yanzu, tunda ana maganar siyasan nan, idan mutum ya gama gwamnati ya tafi, sai ka ga wai baya so ya tafi gaba ɗaya, ko da wani gwamnan ya zo wanda ya gaje shi, yana so a ringa cewa sai an ji abin da zai ce sannan za a aiwatar.
Wanda tuni masana dama suka bayyana cewar muddin za a ci gaba da siyasar Ubangida a ƙasar Najeriya, Shafi'u, dimokuraɗiyyar nan da Najeriya take wuƙar ƙugu da ita ba za ta haifar da ɗa mai ido ba.
Wataƙila kuma a iya cewa zancen nasu ƙarfi idan aka dubi yadda ake ta faman yamutsa hazo a jihar Rivers da ake ƙoƙarin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a Asabar ɗinnan 5 ga watan Oktoba da muke ciki.
To Shafi'u, tun a baya dai bayan shi gwamna Wike ya dukkanin mai yiwuwa domin ganin Fubara ya dafe kan waccan kujera ne, kwada Fubaran ya hau kujerar ne sai ya ƙoƙarin shata layi da shugabannin ƙananan hukumomin.
Ai lokacinsu ne ya cika kamar yadda doka ta tanada, ya buƙaci su tafi.
Su kuma suka ƙiƙashe ƙasa suka ce ai Allah ka taɓar lokacin su bai ba.
Ana wannan ina ka saka ina ka ɗauka ne, babu zato babu tsammani sai Fubara ya sanar da naɗa shugabannin riƙon ƙwarya da za su mai gurbin waɗannan waɗanda lokacinsu ya cika.
Tuni 'ya'yan jam'iyyar PDP da suke biyayya ga tsagin Wike suka yi turja cewar ba ma yanda za a yi shi gwamna Fubara ya goya da zaɓen ƙananan hukumi a gobe Asabar.
To amma shi Fubaran da makarraban gwamnatin tasa faɗi suke babu gudu babu ja da baya, zaɓe yana nan daram, za a gudanar da shi a gobe Asabar na ƙananan hukumomi, tunda dai kotun koli ta riga ta yanke hukunci cewa kowace jiha dole sai ta gabatar da zaɓen ƙananan hukumominta.
Sannan gwamnatin tarayya za ta ba su dama su ci gaba da tasarrafi da kuɗaɗen su kai tsaye.
Sai dai Aminu, a gefe guda kuma su magoya bayan Wiken suna cewa za su ga ta yadda za a yi a gudanar da wannan zaɓe.
Zargi ne da shi Fubaran yake yi na cewar Wiken ya haɗa kai da wasu abokanansa a babban birnin tarayya Abuja na daƙile shi da gudanar da wancan zaɓe na ƙananan hukumi da yake shirin yi.
Zargi kenan da yake yi wa babban sufeto janar na rundunar 'yan sandan Najeriya na tura jami'an hukumar tasa zuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers ɗin, wato RSEC, a daren jiya Alhamis.
Hakan ta sa shi Fubaran tashin tawaga guda ciki har da mataimakin kwamishinan 'yan sanda domin ganin sindira a hukumar zaɓen jihar.
To amma dai koma me ke ciki akwai, Aminu, ita hukumar zaɓe mai zaman kanta Ta jihar Rivers ɗin, wato RSIEC, ta ce babu gudu babu ja da baya za ta gudanar da wannan zaɓe na ƙananan hukumomi a gobe Asabar.
To Shafi'u, lokaci ne kaɗai zai bayyana hakan, sai mu ga macituwan a tsakaninsu.
Daga jihar Rivers ɗin yanzu miyomi ara koma baya zuwa nan gida jihar Kano, kanan da a iya cewa abin da yake gidan goje shine dai a gidan ƙaura, tunda batun zaɓen ƙananan hukumomin ta shi ma shine abin da ya fi ɗaukar hankali a daidai wannan ƙadami.
Wanda tuni hukumar zaɓen KANSIEC ta ce dukkanin shirye-shirye sun kammala.
A ƙoƙarinta na wayar da kan jama'a dangane da yadda zaɓen zai gudana da ma sharuɗa da dokokinsa da za a kiyaye, a yi shi cikin salon mai wasa da macijin tsumma ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya. Hukumar zaɓen jihar Kanan kansa ƙarƙashin jagorancin Farfesa Sani Lawan Malumfashi
take ci gaba da kai ziyara zuwa shiyoyin jihar Kano. Ko a baya dai mun labarta mai sauraro yadda jami'an hukumar su kai ziyara shiyar Kano ta kudu da kuma ta arewa.
Wanda kuma a ci gaba da gudanar da irin wannan ziyara ta wayar da kai da tattaunawa da masu ruwa da tsaki, tawagar hukumar zaɓen ta Kano KANSIEC bisa jagorancin Farfesa Sani Lawan Malumfashi a wannan rana ta sauka a shalikwatar shiyar Kano ta tsakiya,
wacce take da shalikwata a ƙaramar hukumar Gezawa.
Bayan kammala jawabi ga shugabannin jam'iyyun siyasa da masu ruwa da tsaki, iyayen ƙasa da sauran al'umma.
Tawagar ta Farfesa Sani Lawan Malumfashi ta ziyarci fadar hakimin Gezawa, Alhaji Mahmuda Aminu Yusuf.
Wanda kuma a fadar ne da yake jawabi muka jiyo farfesan da bakinsa yana cewa.
Cikin ayyukan wannan hukuma, mai girma hakimin wannan gunduma, wannan hukuma ta gana da kwamishina na 'yan sanda, ta gana da AIG Zone 1, ta gana da darakta na DSS, ta gana da babban shugaba na Civil Defense na jihar Kano, ta gana da kwamanda na sojoji, ta gana da dukkanin jam'iyyu da shugabanni na jam'iyyun, ta gana da shugabanni na matasa, ta gana da shugabanni na mata, ta gana da shugabanni na addinai domin ta nemi goyon bayan su, ta nemi addu'a su, ta nemi tabarakin su, kuma ta nemi haɗin kansu akan wannan aiki mai muhimmanci da zai ɗora jihar Kano akan turba ta ci gaba insha Allah. A yau mun saka wannan gunduma ne a wannan gari mai albarka domin mu ci gaba da ayyukan da muka saba na ganawa da shugabanni na jam'iyyu da na mata da na matasa. Ganin haka ya zama dole mu ga ya dace mu zo wannan fada mai albarka mu nemi tabarrukin mai girma hakimi kan abin da muka sa gaba da goyon bayansa da goyon bayan dukkanin al'ummar wannan gunduma. Sannan muna roƙo mai girma hakimi da taimaka mana a sanar da limamai na juma'a, masallatan juma'a da na kansu salawati, a taimaka mana da addu'a Allah ya ba mu nasarar wannan aiki da muka sa gaba. Allah ya tabbatar da zaman lafiya da ɗorewar arziki a wannan jiha mai albarka. Allah, dukkan wata fitina da za ta shafi wannan jiha ko ta tunkaro wannan jiha, Allah ya kawar da ita. Su yi mana addu'a, su yi wa jihar addu'a, su yi wa arewacin Najeriya addu'a, su yi wa ƙasar nan addu'a. Allah ya fitar da mu cikin halin da muke ciki.
To Aminu, daɗin daɗawa tawagar bata kammala taron ba har sai da kwamishina mai kula da harkokin tsaro da saukar baƙi na hukumar ta KANSIEC, Honorable Shehu Muhammad na Allah Kura, ya yi tsokaci mai mahimmanci
dangane da muhimmancin zaɓen ƙananan hukumomi ga al'ummar ƙasa tun daga tushe.
Da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah, zaɓe 26 ga wannan watan, in Allah ya so ya yarda, yanzu ana yin sa kuma insha Allah za a yi shi yadda ya kamata cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Babu mamaki al'umma suna ɗan sane da yadda wasu suke iyayi su ga sun ja cunar hukumar zaɓe don ta gaza aiwatar da wannan zaɓe lokacin da ya kamata ko yadda ya kamata. Ka tunaninmu, ire-iren waɗannan mutane ba lalle ne su zanto masu ƙauna da sha'awa da son al'ummar jihar Kano da kuma mutanen karkara iri na irin ku ba. Dukkaninmu nan mun san irin rawar da cikakken shugaban ƙaramar hukuma wanda ya sami 'yanci da dama, mai kishin al'umma, mai son addinin musulunci da son ci gabansu. Dukkaninmu nan kowa ya san irin fagen da yake iya nomewa wajen taimakon al'umma da addini, da yadda zai taimaka wa mutane harkar ɗaurin aure, suna, rasuwa, rashin lafiya, ga shi nan abubuwa barkatai iri-iri, da yadda za a biya ma'aikata ai a haƙƙinsu na albashi, da yadda za a taimaka wa limaman masallatan juma'a da na hamsa salawati, da yadda ake ɗiban 'yan casual a riga tallafa musu saboda wasu ƙananan aikace-aikace, da yadda za a naɗa supervisory kansila, da yadda kuma ake da zaɓaɓɓen kansila, da yadda ake naɗa mai bawa shugaban ƙaramar hukuma shawara.
A gaɓar ƙaramar hukuma, kowa ya san komai gajiyawar irin waɗannan mutane, suna iya amfanar da mutane a yankunansu. Kuma duk wannan abu kenan, idan an samu akasi, wai ba a son wannan abun ya samu, ba a son wannan abun ya ɗore, ana son a jefa al'umma a cikin garari na bala'i, na tsananin talauci, ƙari akan wannan muke da shi a Najeriya ƙasa baki ɗaya, musamman a nan Kano idan haka ta faru.
Honorable Shehu Muhammad na Allah Kura kenan, kwamishina mai kula da harkokin tsaro da saukar baƙi na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC.
To Shafi'u, daga jihar Kano mu tsallaka makwabciyar jihar nan, wato jihar Jigawa.
Ka san in mun je sai mun dawo, domin akwai masoya da magoya baya da ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda shi wannan zaɓe na ƙananan hukumomi a jihar Kano zai gudana.
To amma kafin su fara tofa albarkacin bakinsu, mu ji wacce ke bulla a majalisar dokokin jihar ta Jigawa.
Magana ce dai majalisar dokokin jihar take na ta rushe dokar ƙananan hukumomi da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 2012 da kuma dokar hukumar lura da ƙananan hukumomi ita ma ta shekarar ta 2012.
Tare da yin wasu sabbin dokokin don samar da sabon tsarin gudanar da sha'anin mulkin ƙananan hukumi a jihar ta Jigawa.
Wannan ɗin dai ya biyo bayan amincewa da rahoton kwamitin lura da ƙananan hukumomi na majalisar dokokin jihar ta Jigawa.
Wanda shugaban kwamitin kuma wakilin mazaɓar Gwiwa, Alhaji Aminu Zakari, ya ce kwamitin ya gana da ɓangarorin masu ruwa da tsaki da samar da kyakkyawan tsarin gudanar da mulkin ƙananan hukumi a faɗin jihar baki ɗaya.
Mun dudduba abin da ya shafi harkar kashe kuɗaɗensu da yadda suke gudanar da ayyukansu, wanda yake duka shi yana cikin wannan doka, wanda yake kuma insha Allahu da zaran an yi wannan doka za mu fito da su, kowace local gama a aika musu shi, kowane chairman akalla ya san ya samu kwafi, wanda yake shi kanshi chairman din har da ya zai gudanar da a doka, yadda su kansulolinsa, wato legislative council din shi, za su aiki, da kuma yadda executive council din su, hurumin da doka ya ba su, dukan shi a ciki. Akwai kuma issue kamar na tenure, wato shekarun da ya kamata ma su yi, domin akwai roba da take cewa ai local government record ta yi judgment cewar shekara huɗu za su yi, wanda ke ba haka ba ne ba. Ita majalisar dokoki ta jiha ita ce wadda tsarin mulki ya ba da dama ta zayyana ko shekara nawa ciyamomi da kansulinsu su local government kansu za su yi, wanda ke a wannan doka an sake jaddadawa shekara 3 ne daga da aka rantsar da mutum zai yi. Bayan shekara 3, in shi shugaban karamar hukuma ne, zai iya tsayawa ƙara takara kashi na biyu, ya sake shekara 3. Daga nan kuma in yayi wannan shekara 6 ɗin nan, to shikenan. Yau kana vice chairman, chairman ɗinka ko ya sauka ko ya mutu ko ba aka zo aka rantsar da kai ka karasa, to shi ma wannan kai tenuwa ka. Saboda ka in sau ɗaya ne kai, to zaka sake yin sau ɗaya kenan. In kuma daman kamar yadda aka faɗa wancan, kaga kamar wancan karan, idan kai vice chairman kuma zaka zo ka sake chairman, ka sake yin chairman, to wannan doka ba ta yarda da wannan ba. Idan har aka rantsar da kai a matsayin chairman, to an rantsar da kai sau ko da wata 3 kai kwa a wannan kujera lokaci ya wuce, to kayi wannan first tenure ɗinka, sauran kuma second tenure kamar yadda doka. A da doka baya, ciyamomi na ƙaramar hukumomi members ne na Emirate Council. To yanzu ita wannan doka ita zara ciyamomi daga members na Emirate Council. Saboda haka ita dai fada za ta iya kiran su ko da wani lokaci, domin su ma 'yan ƙasa ne kuma ana neman shawararsu, amma ba members ba ne a Emirate Council. To ai daman wannan harka ce ta tsarin mulki. Tsarin mulki dama abin da ya ba da ga ƙananan hukumomi da yadda za su yi aiki da yadda duk abubuwan da za su yi da dokar su daman daga ita State House Assembly ita take. Mu ma kuma ba katsalin da muke musu ba.
Honorable Alhaji Aminu Zakari kenan, wakilin mazaɓar Gwiwa a majalisar dokokin jihar Jigawa da ake wa lakabi da Sabuwar Duniya.
To Shafi'u, da wannan ɗin mu dawo jihar Kano wajen abokan hulɗar tamu.
Alabashi mu fara karyawa da wadda ke bulla ta bakin shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Dimokuraɗiyya, Sila Ke Fage.
Wanda ya shigo yana jinjina hukumar zaɓen jihar nan KANSIEC da majagorinta bisa yadda suke gudanar da aikin su, har ma yake ganin da alama kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To amma gabanin yin wannan magana ya fara tsokaci ne dangane da wata hira da madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi a jiya.
Na sha gaya muku cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba wasa bane. Jiya mai girma jagora kayi hira a Kano. Kai ba ma Kano ba, duk yawancin arewa, tun da Radio Kano ta sa ana ji. Billahi la illa wannan tabbatar ma hirar nan ta ratsa jama'a kuma sun san cewa me ake ciki. Zan nan taka birki a saboda ka farke laya sosai. To da farko dai alhamdulillah ka taimake mu, ka sa mana mara kwaɗayi, mara sa ido a abin duniya, mai aiki kamar agogo irin gwamnan yanzu Injiniya Kabiru Yusuf. Duk da dai ba jam'iyyar nake ba, amma abin ya ratsa ni ba don kuma ba saboda ka zo kanan mana yawo ka gani abin da ake ciki. Sannan kuma aka yi sa'a aka samu shugaban hukumar zaɓen nan Sani Lawan Malumfashi, na sun yi diran mikiya a wata shiya a Kano suna faɗakar da mutane abin da ya kamata. Wallahi tallahi wannan gida ya haɗu. Kuma ina so dan Allah dan Annabi ku ɗibi yaran mu 'yan makaranta aiki saboda lokacin ya zo ne. Kaga wannan abin za a yi zaɓe za a samu aiki, wannan kenan. Sannan ina so in gaya wa 'yan jam'iyya ta APC a shugabannin, kaga yadda jagora ya hirar na wallahi ba za ku iya ba saboda ya farke komai. Kuma yanzu kuma abin da ke mamaki, ba mu da 'yan takara, sai ka rasa wane ne ɗan takara a ce ding dong ding dong. Shi sai na gaya muku wallahi tallahi da ke za mu kai labari.
Kada ce fa ku 'ya'yan jam'iyyar APC kun karya akan wancan hira da Madugun ya a wannan lokaci.
Ba ma karaya ba, amma firgita. Firgitan ma ba ta wasa ba, saboda gaya mun a cikin su gabaki da waye jagoran da ya sai shiga rediyo ya yan jarida, har da shugaban nan gidan fuska dinga yi mata tambaya ta ƙasa ta sama ta ina ne ya dinga ba da ansa. To saboda haka akwai gyara a jam'iyya ta APC, akwai gyara. Don wannan hira fa ya muku jiya, Madugu allura yayi, kuma alluran ma irin ta fiba malaria duk ta.
Dattijo Wasu Fage kenan, shugaban ƙungiyar lasa da tanda har ma da karɓar roman demokuraɗiyya na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa.
To sai dai Aminu, batutuwan nasa na kamanceceniya da waɗanda ke bulla ta bakin dattijo Alhaji Musa Magaji Gausu.
Wanda ya zo yana ƙara wa kalaman shi Sule Fagen Makuba.
Game da waccan hira da madugun ɗariƙar Kwankwasiyar ya yi.
Mai girma jagora na Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jiya ya fasa kwai kuma ya fasa ƙurajen da suke zukatanmu, kuma maƙiyi da mahassadi sai dai iya haƙuri, sun sake mai girma jagora ya yi girman da ya fi ƙarfin kowa a Najeriya, domin irin abubuwan da ya faɗa shi muke ta faɗa amma an kasa fahimtar mu. Duk yaran da da su suke riƙe masa takalmi, yaran da su suke zuwa su yi sammako su share inda yake, yaran da ba su isa su yi motsi ba sai abin da ya ce musu, kamar inda ya faɗa wai su ma yanzu wayansu ya kawo ƙwari, bayan ƙwarin da ya kawo bai fi ƙarfin mu mu yanka ba, ba sai ma jagora yayi ba. Muna godiya da jagora. Shi yasa nake kira da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, waɗannan mahassadan mutanen yan jam'iyyar APC ya kamata kai ma ka fito ka wanke jagora a idanun duniya, a idanun al'ummar jihar Kano da suke yin zato cewar duk abin da kake jagora ne yake saka ko jagora ne yake controlling ɗinka. Mu kuma dama mun fito mun faɗa ƙarya ne.
Amma dattijo, kamar ku 'yan Kwankwasiya kun yadda kowa ya faɗi walle in kuna da shi banda 'yan jam'iyyar APC Gandujiya, me yasa?
Ba haka bane, su ai 'yan Gandujiya me za su gaya wa al'umma a jihar Kano? Me ba su yi ba mun gani, wani dare ne ba mu gani ba?
Na alheri.
Wani na alheri na sharri dai. Yanzu sai da filin makaranta alheri ne, ko ɗauke inji a asibiti alheri ne, ko a'a cinye wa 'yan giratuti kuɗaɗen su alheri ne? An ba da palliative, an ba da bail out, duk dan a ba masu giratuti mutumin da ya shekara 35 bai ba.
Amma dattijo, mutumin da ya shekara 8 yana mulki, a ce cikin ka lissafa ba daidansa ba ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bai isa kai masa adalci ba cewa idan za a ba da maki na daidai a abin da ya a gwamnatance ka bashi 90 cikin 100 ko 80.
To Alhaji, yaushe zaka ba maki wanda ba kishin talaka yake ba, daga kori sai gwiwa? Yanzu dan Allah dan Annabi, duk mutumin da izo yace zai baka ilimi kamar inda Abba Kabiru Yusuf yake, ba ya baka rayuwa ba? Ya raba kujeru guda 70,000, littattafai sama da 170,000, benci, abin zama, chalk, kayan makaranta, malaman kansu shekara 8 Ganduje yana yaudare su, yan begza zai mai da su famanan ya kasa, amma Abba da izo bai ba. To irin wannan shine abin alheri wanda idan yayi ba za a manta ba.
Kar ka manta dattijo, waccan gwamnatin da ta gabata ita ce take da tsarin ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano.
Da Allah ka daina faɗa ilimi kyauta rowa, ilimi kyauta talaka ka tagayyara. Na ta gaya maka kuɗin cefane na 'yan makaranta ma a wancan gwamnatin an cinye. Ni ne PTA chairman na tsangaya ta Kanwa, sai da na yi sati 9 ni nake ba su kuɗin cefanen da yara suke ci, PTA ɗinmu na makaranta, amma kuɗin ana fitarwa ana karɓa amma ba a ba su.
Alhaji Musa Magaji Gausu na jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano kenan.
Shi kuwa matashi Hamisu Ɗanƙolo shigowa yana yabo ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Musamman a kan ayyukan alkhairin da gwamnan yake yi wa al'umma a ɓangaren ilimi.
Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano suka ce a yi maka godiya bisa tallafi da kake bawa ilimi tun daga tushe, don tarihi ba zai manta da abin da kai a jiya ba. Ka ba wa ɗalibai 'yan makaranta uniform, ka ba su kujerun zama, kuma kowace makaranta ta firamare da sakandare a jihar Kano ka ba da umarni a je a canja fasalin gininta, inda ya rushe a tada gini, ajin da babu silif a saka, ajin da babu desk na zama a saka, sannan kuma ka ba su littattafai, ka ba su uniform. Mai girma gwamna, da wannan muke kira a gwamnatinka a taimaka waɗannan mutane na yankin Kwaciri bayan airport, suna buƙatar ka je kai musu wannan aiki na titi. Duk da dai na ji cewar an ce ka ce za ka yi musu wannan titi. Mai girma gwamna, Allah ya bada iko ka je kai musu. Da wannan ba za mu manta da Malam Alajiji mai yan mari sharifai ba, irin gudunmawa da yake bayarwa a wannan harka ta Kwankwasiya. Don wannan satin ya sa an yi sauka ta kusa guda 100 akan wannan tsari na Kwankwasiya. Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara a cikin gwamnatinka. Malam Alajiji, abin da kake Allah ya saka ma da alheri. Kuma mai girma gwamna yana godiya da irin soyayya da kake masa, don harkar ku ta harkar malamai mun sani ba so ma kake a faɗe ba, to amma dai lokaci yayi da zamu fito mu gaya gwamna irin abin da kake a gare shi. Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. Mai girma gwamna, muna godiya. Dan Allah dan Annabi a duba mutanen nan na bayan airport, a je a yi musu titin nan, yana wahalar da su, duk al'ummar ka ne, mai girma gwamna.
Amma wancan batu na ilimi da yake yi, ba tun da wuri ya kamata a ce ita gwamnatin ta lura ba, ta yi gyaran tun kafin a koma makarantu?
In aka ce sai an yi wannan gyara kafin a koma makarantu, to ba za a koma ba. Duk garin nan makarantu wajen kaso 80 cikin 100 gwamnatin baya ta bari sun rushe, babu gini, babu abin zama, sai a hankula. Wannan abin da ya yi in shekara 4 ma Abba ya yi sannan ya yi wannan abin, ai ba kowa ne, ba kowane gwamna ne zai iya wannan aikin da His Excellency Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yi a shekara ɗaya na ilimi ba.
Matashin Bakonkwashe kenan, Hamisu Ɗan Kolo, ɗan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano.
To yana ga Shafi'u, da kalaman Hamisun za mu ja labulen shirin a wannan lokaci, don haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran da kullum Rilwani Idris Malikawa Garu da dukkanin 'yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, sai abokin aiki da muka jagoranci gabatarwa da shi a wannan lokaci.
Shafi'u Abdullahi Shekara.
Aminu Umar Hotoro sunana, ke fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya. Wassalamu alaikum. Na bau kalau.